Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 24. Abinda bata sani ba shi kam ko a jikinsa. Ya ƙyale ta ne ma yanzu kawai don kada ya zama mara adalci. Amma daga shigar tata har abubuwan da take yi babu wanda yake ji a jikinsa kwata-kwata, banda ma takaici da ke maƙale a cikin ransa. Cikin wani irin salo take takawa sanda za ta fice daga ɗakin, tana wani karairaya kamar za ta ɓalle. Shi kam gogon naku bai ma san tana yi ba, don gaba ɗaya hankalinsa ya yi gaba wajen Aira ne. A ɓangaren ta kuwa, tun da ya fita da daren, bayan ta gama kukanta ta gode wa Allah, sai ta koma ta zauna ta yi shiru, zuciyarta far cike da tunani. Sai da ta ɗan jima cikin ɗakin sannan kuma ta fara jin wani irin tsoro na ratsa ta. A hankali take duban ƙofar ɗakinsa, ta ga kamar inuwa ta gifta. Da sauri ta rintse idanuwanta, tana jin yadda ilahirin jikinta ke rawa. Tunda take za ta iya cewa bata taɓa kwana a waje ita ɗaya ba. Ta saba da jin motsin mutane kafin ta yi bacci. Sai dai yau kwata-kwata ba ta jin motsin komai. Shiru ne kawai ya ratsa ko'ina. Haka kawai ta yi ta tsarguwa. Da dai ta gaji gaba ɗaya, sai kawai ta koma kan gadon ta shige cikin blanket gaba ɗayanta. Ta yi lamo tana jin wata ƙwalla na sauko mata. Har lokacin bugun zuciyarta bai koma normal ba. Haka zalika tsoron bai ragu ba. Daidai kuma lokacin da 'yar ƙaramar wayarta ta yi ƙara. Ƙarar da ta sake rikirkita ta. Take jikinta ya ci gaba da rawa kamar mazari, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Sai da ta soma nutsuwa sannan ta fahimci ringing ɗin wayarta ne. Ta ɗan lumshe idanuwanta a hankali. Kana ta miƙa hannunta, har lokacin tana cikin bargon, ta ɗauka ba tare da ta duba mai kiran ba, kawai ta ɗaga wayar. Ba ta ce komai ba sai sauke numfashi da take akai-akai kamar wadda ta yi tsaye. "Auta," ta jiyo muryar Ya Sadiq. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta saki, sannan ta kwaɓe baki da murya ta ce, "Ya Sadiq." Duk da yanda ya ji muryarta amma bai kawo komai ba, saboda ya riga ya san halin Aira ciki da bai. "Shine kika tafi babu ko sallama ko?" "Kai Ya Sadiq, Abba ne fa ya ce wai mu tafi." Murmushi yayi kana ya ce, "To shikenan. Allah ya miki albarka Auta, ya baku zaman lafiya. Duk sanda na samu lokaci zan shigo mu gaisa. Dan har na fara missing naki." Zuciyarta ne ta karye, amma don gudun kada ta tayarwa da Ya Sadiq ɗin hankali ya sanya ta faɗin, "Ni ma haka." Ta yi maganar a sanyaye. Babu laifi sun ɗan jima suna hira a wayar, wadda ta kwashe kaso da yawa cikin damuwa da kuma tsoron da take ji, kafin daga bisani suka yi sallama. Zuwa lokacin dama ta fara jin bacci, don haka cikin sauri ta ƙanƙame idanuwanta, ta rufe su ruf, tana jiran ɗaukar baccin. Barcin da ya ɗauke ta dududu bai fi na awanni 2 ba. Da ta fara baccin sai ta firgita ta tashi. Don haka tun kafin asuba ta miƙe zaune. Zuwa lokacin tsoron nata ya ɗan soma raguwa. Kawai sai ta faɗa toilet ta yi wanka. Sannan ta fito ta tayar da sallah. Bata tashi daga kan daddumar ba sai wajen ƙarfe 8. Kana ta miƙe ta koma kan gadon. Zuciyarta a matuƙar karye, idanuwanta sun cika tab da hawaye. Wajen ƙarfe 10 ya isa hotel ɗin, ya yi fakin motarsa. Sannan ya sauka kai tsaye ya wuce ɗaki. A nutse ya saka makullin hannunsa ya buɗe, sannan ya tura ƙofar ɗakin. Kana ya tura jikinsa cikin ɗakin. A can tsakiyar gadon ya hango ta ta lulluɓe jikinta da bargo, kanta akan gwiwarta, ta yi shiru, idanuwanta akan ƙofar. Ganinsa da ta yi sanya zuciyarta saurin karyewa. Bata san sanda wasu hawaye masu ɗumi suka fara sintiri akan kuncinta ba lokaci ɗaya. Kuma tana cusa kanta cikin ƙafafuwanta. Rintse idanuwansa yana jin wani irin tausayinta na ratsa shi. Cike da sassarfa ya ƙarasa cikin ɗakin. Kai tsaye haye kan gadon. Bai yi wata wata ba ya ja ta cikin jikinsa. Ya yi mata wata kyakkyawar runguma. Daidai lokacin da ta fashe da kuka kenan mai cin rai, tana sake jin wani irin rauni a tare da ita. Sake rungume ta yi yana jin yadda bugun zuciyarta ke fita da sauri da sauri. A hankali ya ɗora kansa a kanta da ke kan ƙirjinsa, sannan ya shiga shafa bayanta a hankali.
Lokaci ɗaya wani tausayinta ne ya sake lulluɓe shi. Sosai take yin kuka wanda ke fita tun daga ƙasan zuciyarta. Shi kuma bai hana ta ba, sai dai har lokacin bai daina shafa bayan nata ba. A hankali cikin rarrashi ya furta sanda ya kai bakinsa cikin kunnenta. "Kukan ya isa haka, please," ya ƙarasa yana jan ƙarshen magana tare da hura mata iska a cikin kunnenta. Lokaci ɗaya kuma yana sake shigar da ita cikin jikinsa. A hankali ta shiga rage sautin kukan nata har zuwa sanda ta koma sauke ajiyar zuciya. Sai a lokacin ya saki ƙatuwar ajiyar zuciya, sannan ya ce a hankali, "I'm sorry and deeply sorry, please." Bata ce komai ba har lokacin, kuma bai sake ta ba don sosai yake jin nutsuwa da take cikin jikinsa. "Please baby," ya sake faɗa, nan ma dai a hankali kamar mai raɗa. Kamar jira take su ma kuma hawayen kamar jira suke, sai suka zubo kan fuskarta. Sannan ta fara magana cikin raunanniyar murya. "Dan Allah kada ka sake tafiya ka bar ni a nan, kaji?" Tausayinta ne ya sake kama shi. Shi kansa baya son barinta, amma babu yadda zai yi. Dole sai dai ya raba kwanan ko da ɗaɗɗaya ne. Yau idan ya kwana a nan, gobe ya kwana a can. To insha Allah. Sannan ya faɗa, "Nan ɗin ne ba kya so? Tsoro nake ji dai. Bana son nan gaba ɗaya." Ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi daga jikin nasa. Kamar kada ya sake ta, amma sai ya sake ta ɗin a hankali. Sai kuma a lokacin ya fahimci yadda ilahirin jikinsa ya yi wani mugun sanyi. Wata iriyar kasala ta gama rufe shi, kamar kada ya motsa daga inda yake. "Shikenan, zan fita na samo gidan da za mu zauna kafin komai ya daidaita." Da sauri ta ɗaga narkakkun idanuwanta ta kalle shi. Jin ta yi ya yi zancen fita, ya fahimci abin da ya sanya ta kallonsa ba tare da ta shirya ba. Don haka ya ɗan yi murmushi kana ya ce, "Kar ki damu, da rana zan fita. Dama Abba na nema na, sai na biya ta wajen su Abba ma mu gaisa." "Don Allah zan bi ka," ta faɗa da sauri bayan ta riƙo hannunsa. Hannun nasa ya bi da kallo saboda yadda yake jin tsikar jikinsa ta tashi. Ganin inda yake kalla ya sanya ita ma kalla. Da sauri ta saki hannun nasa tana tura ƙaramin cute lip ɗinta. Nan ma sai sake bin bakin nata da kallo. Lokaci ɗaya yana lumshe limsassun idanuwansa. Ya kai wajen second 30 a haka, sannan ya buɗe yana kokawa da zuciyarsa ya ce, "Mu je ki ci abinci." "Na ci kafin ka shigo," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Kin ci?" Ya faɗa yana kallon ta sosai. Sai ta jinjina kai kawai tana sake kaucewa kallon da yake binta da shi. Jin bai ce komai ba ya sanya ta sake faɗin, "Allah kuwa ka duba ka gani idan ban ci ba," ta faɗa tana nuna masa abincin da ke ajiye. Sai ya bi wajen da kallo, sannan ya dawo da dubansa kanta ya ce, "Matso ki yi bacci kafin na dawo." Ya yi maganar yana kishingiɗa a kan gadon, lokaci ɗaya yana miƙa hannunsa ɗaya. Tura bakinta gaba ta yi kafin ta ce, "A'a," ta faɗa tana ɗora ta kan kafaɗarta. Tilas abin da sai ɗin ya sanya shi lumshe idanuwansa yana sakin murmushi. Hannunsa ya kai kawai ya janyo ta sai ga ta cikin jikinsa. Ya gyara kwanciyarsa, sannan ita ma ya gyara mata tata kwanciyar cikin jikinsa. Duk da yadda take ta neman ƙwacewa daga jikin nasa, wanda hakan ya bawa maɓallan rigar jikinsa damar ɓallewa. Hakan ne ya ba wa kyakkyawar farar fatarsa mai ɗauke da baƙa sitik ɗin gargasa bayyana. Ba tare da ya lura ba ya sake manna ta da ƙirjinsa. "Ki yi bacci." Ya yi ƙoƙarin lalubo kalmomi biyu ya haɗa ya faɗe su. Ita kan sosai zuciyarta ke bugawa, musamman ma jikinta da ke ta rawa kamar mazari, amma duk da haka bai sake ta ba. Ganin ba shi da alamar sakinta ne ya sanya ta haƙura ta rintse idanuwanta tana jiran zuwan baccin. Cikin ikon Allah kuma babu daɗewa baccin ya ɗauke ta. Sai ta koma tana sauke numfashi a kan ƙirjinsa, wanda hakan ya sanya shi saurin lumshe idanu gami da janye ta daga jikinsa. A hankali yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ci gaba da ƙaruwa fiye da ɗazun. Ba zai so wani abin ya shiga tsakaninsa da Aira a hotel ba, don haka babu yadda yake jin sa. Babu abin da zai hana shi abin da zuciyarsa ke raya masa. Duk da yadda ita kanta Airan har yanzu bata koma asalin Airanta ba. Sai da ya shiga toilet ya watsa ruwa sannan ya fito. Har lokacin tana baccinta a nutse babu hayaniya. Da alama dama baccin jiyan bai wani wadace ta ba. Hakan ne ya sanya shi saurin shiryawa ya fice, yana fatan har ya dawo bata farka daga baccin ba kafin ya samo musu mafita. Sanda ya isa gidan, kai tsaye falon Abba ya wuce don yana da tabbacin yana nan. Da sallama ya shiga ɗakin. Abba da ke zaune kan kujera, hannunsa ɗauke da laptop, Yana aiki ya amsa sallama, har lokacin bai ɗauke idanuwansa daga kan laptop ɗin ba. A nutse ya ƙarasa cikin falon, ya zauna a ƙasan haɗaɗɗen kafet ɗin da ke malale a tsakiyar ɗakin. "Barka da safiya," ya faɗa yana kallon Abba. Sai a lokacin Abba ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya rufe laptop ɗin ya ajiye ta gefe, kana ya ce, "Barka dai Dakto, ya Munira?" "Alhamdulillah," ya faɗa a nutse. "Ya kamata ka koma bakin aikinka hakan nan likita, ka san bana son zaman ka haka nan. Ko kuma dai kada wannan satin ya cinye baka koma ba." "Insha Allah," Arke ya faɗa a ransa yana saƙa ta yadda zai fara yi wa Abba zancen Abba. Sam bai san ta inda zai fara ba, ko ya saka daga inda zai fara ɗin sai ya ga bai yi ba, sai ya bar shi, ya kuma tsarawa ya ga bai yi ba ya kuma barinsa. Wayar Abba ce ta yi ƙara, ya kalli mai kiran nasa sanda wayar ke hannunsa yana shirin amsawa. "Bari na amsa kira," ya yi maganar yana kara wayar a kunnensa. Bai san me suke tattauna cikin wayar ba, sai dai kawai yana jin Abbu na magana, da alama akan kuɗi ne suke magana. Magana ta ƙarshe da Abban ya yi ita ce ta ja hankalinsa. "What? Me kake nufi? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ma makirci kake ƙoƙarin shiryawa, ka fasa yi, don kuwa ni ba shashasha ba ne. 50 millions wasa ne?" Ya yi magana cikin ɗaga murya kuma cikin ɓacin rai. Lokaci ɗaya kuma yana jefar da wayar gefe, sannan ya koma ya zauna kan kujerar da bas zuciyarsa na bugawa. "Abba, lafiya kuwa?" Shine abin da ya iya furtawa. Shine abin da ya iya furtawa. Yana kallon Abba da gumi ke tsatsafowa a kan fuskarsa, duk da yadda sanyin AC ke ratsa gaba ɗaya falon, kamar jira yake yi aiko ya soma faɗin. "Ni Muktar zai yi wa shashanci? Tunda nake ban taɓa yadda da kowa ba bayan kai da ɗan uwana. Ta yaya ma zan yarda da wani in je ya ci amana ta? Ban san kuma wani tsautsayin ne ya sanya na ba Muktar har 50 miliyan ba. Sai gashi mutumin banzan nan na faɗa min wai an masa kutse cikin account an kwashe duka kuɗin. Shin wannan maganar kamawa ce? Ni zai mayar mutumin banza? To wallahi sai ya fito da su. Ƙarya yake yi, so yake ya cuce ni. Allah ya kama shi. Na yi da na sanin shigar da bare cikin harkar kuɗina. To wallahi sai ya yi kashin kuɗin nan ko zai yi mene, 50 millions fa." Abu ya ƙara shi maganar yana miƙewa, har lokacin yana jin zafin cikin ƙirjinsa. Sam ya kasa zama, sai safa da marwa yake cikin ɗakin. Daga ƙarshe ma sai ya haye sama kawai ya bar Arki da tun da ya fara magana bai ce masa uffan ba a zaune. Bin sa yayi da kallo sanda ya ida hayewa sama, kana ya dawo da dubansa cikin falon. Limshe idanuwansa yayi cike da takaicin halin mahaifin nasa. Bai so haka halinsa yake ba, amma duk da haka zai yi ƙoƙarin canja shi. Sai dai wannan kaɗai ya isa ya nuna maka Abban na tsoron kada a aikata masa abin da ya yi wa Abba. Shi yasa tun farko ya ƙi yadda ya shigar da bare cikin harkokin kuɗinsa. Sai dai yau gashi ya shigar kuma an samu akasi. Amma da yake shi ga abin da ya aikata sanda aka yarda da shi, sai yake ganin kowa ma haka ne. Cutarsa aka yi, aka ci amanarsa, ba tsautsayi ba ne. Sosai zuciyar Aiki ke zafi. Da zai iya yau ɗin zai sanar da Abu ya san komai game da zancen su shi da Abba da irin abin da ya aikata masa. Da zai iya da ya tsaya gaban Abban ya faɗa masa abubuwan da ke ta yawo a cikin kansa. Sai dai ba zai iya ba. Har lokacin Abban na matsayin ubansa ne, shi yasa yake neman hanya mafi sauƙi da zai isar da saƙonsa wajen Abban, ko da hakan zai saka Abban ya yi nadama, ya nemi yafiyar Abba akan abin da ya yi masa shi da iyalansa, ya tarwatsa musu farin ciki da rayuwar jin daɗi zuwa ta ƙunci. Baya so ya bar Abban sai ranar alƙiyama su haɗe da Abban. Sam baya fatan hakan ya kasance. Miƙewa yayi a hankali. A daidai lokacin da ya sake lumshe idanuwansa, lokaci ɗaya ya fesar da huci daga bakinsa. Bai san me zai ci wa Abban ba, ko ya shiga ɗakin, bai san da wani baki zai yi wa Abban magana ba, don zai ga kamar idan ya yi maganar za ta zama kamar magana ce a fakaice yake faɗa wa Abban. Hakan ne ya sanya shi jan ƙafafuwansa ya bar ɗakin. Da mamaki Abba ke kallon Alhaji Mato da ke tsaye ƙofar gidan nasa cikin wata hamshakiyar mota 'yar ubansu. Lokaci ɗaya annurin fuskarsa ya gushe, kamar ya juya ya koma, sai kuma ya kalle shi ya ce a nutse, "Me ya kawo ka ƙofar gidana?" Wani murmushin gefen baki Alhaji Mato ya saki, kana ya sanya hannu ya gyara zaman babbar rigar jikinsa. Hannu ya miƙa wa Abba. Bayan ya matsa kusa da shi sosai ya ce, "Ai ka bari mu gaisa ko?" Ya faɗa da murmushin da Abba ya kasa gane manufarsa. "Kaga, za ka faɗi abin da ya kawo ka ko kuma na yi tafiyata?" "A'a, ai bata kai ga nan ba Alhaji Kabiru."
Ya ƙare maganar yana sakin wata dariya. Kafin ya ɗora da, "Wannan zuwan ai ba nawa ba ne, naka ne." Ya ƙarasa maganar yana nuna Abban. Da mamaki Abba ya ci gaba da kallon sa, don yau ɗin gaba ɗaya Alhaji Matan ya canja kamar ba shi ba, yana wasu abubuwa a juye wanda ya kasa gane shi. Jin Abban bai ce komai bai sanya shi faɗin, "Zuwa na yi a bani kuɗin da na yi asara akan ɗiyarka, dubban kuɗaɗen da na kashe akan karatunta, dubban kuɗaɗen da na kashe don na ga ta zama wata, amma saboda baƙin ciki irin naka wanda har ɗiyarka ma baka ƙyale ba, ka saka ƙafa ka yi fitali da ni ɗin dai da ni zan rufa muku asiri. Saboda haka yanzu ba sai gobe ba, ka shiga gida ka fito min da kuɗina gaba ɗaya, kada ko naira 5 ta yi ciwo, don kuwa babu inda zan je sai da kuɗina." Alhaji Mato ya faɗa yana ci gaba da kallon yanayin Abba da ya canja lokaci ɗaya. Sosai Abba ke kallon Alhaji Mato wanda ya fara maganar har ya kai ƙarshe. Kawai ji yake kamar yana wani yaren da baya fahimta. Me haɗinsa da Aira? Me haɗin kuɗinsa da rayuwar Aira? Gyara tsayuwa Alhaji Mato ya yi saboda yanda ya ga Abban na masa wani kallo da ya fi kama da kallon tuhuma. Ya yi wani murmushi a ransa yana saƙa yadda zai wulaƙanta Abban a ƙofar gidansa inda ake ganin mutuncinsa. "Kada ka nuna kamar baka sani ba, kai ne ka biya wa ɗiyarka kuɗin SS2 and SS3 exam, kai ne ka saka ‘yarka a university, ko kuwa duk baka san yadda aka yi take zuwa ba." Ya ƙare magana yana sakin wani shu'umin murmushi. Ɗan rintse idanuwansa Abba yayi don zuwa lokacin kansa ya gama kullewa. Da ƙyar yayi ƙarfin halin faɗin, "Mato, ka tattara ka bar min ƙofar gida, ka daina wannan shaci faɗin, idan kuma ka zo ne ka dinga wasu zance marasa kan gado, zan bar maka ƙofar gidan ka yi sumbatun ka kai ɗaya." Dariya Alhaji Mato ya sheƙe da ita, wadda ba don Abba na buƙatar ƙarin bayani akan maganar Alhaji Matan ba, da babu abin da zai hana shi jan ƙafafuwansa ya bar masa wajen. "Haba haba mana Malam Khalil, ai wannan zaɓin ni ke gare shi ba kai ba, zaɓin gare ni yake, ko dai in tafi ko in zauna." Ya ɗan numfasa kaɗan sannan ya ce, "Duk wasu kuɗaɗen da na kashe wa ‘yarka akan makarantarka tun kafin ta gama secondary school, ni na kashe su ba kowa ba, makarantar su ba kowa, ni ne dai ni ɗin nan, kuma na yi hakan ne dama saboda in gina ta, ta ginu, ni kuma na aure ta. Amma tunda na ga baka da niyyar aura min ita, yasa na ga gwara a yi ta ta ƙare. Da haka ka shiga cikin gidan nan, duk inda kuɗi suke ka tattaro ka kawo min, idan kuma babu ka fito in saka ka a mota ka je ka nemo." Tunda ya fara maganar Abba ke kallon sa cike da mamaki gami da tsoron da ya ji ya masa diran mikiya. Lokaci ɗaya kuma wani irin takaici da mamaye shi, yana jin wani zafi a zuciyarsa. Me matan ke ƙoƙarin faɗa? Kada dai makarantar su Aira sun yi amfani da kasancewar su malamai sun yaudari Abban. Kada dai a ce duk nauyin abubuwan Aira da ake ɗauka Alhaji Mato ne ke ɗauka. Idan kuwa haka ne, lallai matan ya shammace su, malaman makarantar tasu kuma sun yaudare su. Sun zubar da duk wani girman su da yake gani. Me yasa suka yi hakan? Ka yi shiru. Alhaji Mato ya katse wa Abba dogon tunanin da ya faɗa. Sai a lokacin ya sauke ajiyar zuciya. Cikin zuciyarsa yana lalubo kalaman da ya kamata ya yi amfani da su. Daidai lokacin da motarsa ta yi fakin gefen motar Alhaji Mato. Tun daga nesa idanuwansa ke masa gizo kamar ya san fuskar, kamar ya so ya gane fuskar. Bai tabbatar da hakan ba sai da ya tsayar da motarsa, sanda idanuwansa suka sake sauka akan Alhaji Mato, sai da ya rintse idanuwansa ya buɗe don sake tabbatar da abin da yake gani ɗin. Sai dai har ya sake buɗe idanuwansa Alhaji Maton ya gani. Menene ya kawo shi nan? Tambayar da ta fara zuwar masa cikin kwanya kenan. Bai taɓa tunanin Alhaji Matan zai samu ƙarfin halin zuwa wajen Abba ba bayan sace ta da yi da kuma ƙoƙarin aurenta. Baya tunanin ta ɓare da shi har hakan ya janyo masa matsala. Bai ƙara ko minti 1 ba cikin motar ya sanya hannunsa ya buɗe ƙofar ya fita, sannan ya soma taka zuwa wajen a nutse. Hannunsa riƙe da key ɗin motarsa, har kuma lokacin idanuwansa na kan Alhaji Mato kamar yadda zai gano dalilin zuwansa ta cikin idanuwansa. Tunanin me kake yi ne? Ko sai na aikata abin da nake danne zuciyata akan kada na aikata? Alhaji Mato ya faɗa ba tare da ya ga Arke da ke dab da ƙarasowa inda suke tsaye ba. Assalamu alaikum. Arke ya faɗa yana bin Alhaji Mato da wani irin kallo wanda ni kai na kasa fassara a wani waje zan ajiye shi. Kusan a tare duka suka ɗago ido suka kalli Arke Daidai lokacin da ya ɗaga idanuwansa ya maida su kan Abba, sannan cikin lokaci ƙanƙani ya zube akan ƙafafunsa. "Abba, barka da wannan lokaci," ya faɗa cikin girmamawa, cike da ƙarfin halin Abba ya furta, "Barka dai." Daga haka bai sake cewa komai ba. Hakan ne ya sanya shi ma ya tashi tsaye ya maida dubansa kan Alhaji Mato daidai lokacin da Abba ke faɗin, "Je ka ciki ka jira ni, gani nan zuwa," ya faɗa yana kallon Arki. Tunda Alhaji Mato ya ga Arki, jikinsa ya wani mugun sanyi da ba zai misaltu ba. Hatta jikinsa sai da ya ɗan soma rawa kaɗan kafin ya yi ta maza ya matsa ya ci gaba da tsayuwa kamar babu abin da ke faruwa. "To Abba," shine abin da Arki ya faɗa kafin ya ɗora da faɗin bayan ya maida kansa kan Alhaji Mato, "Me kake yi a ƙofar gidan nan?" Shiru yayi kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya sake ɗauko jarumta ya ce bayan ya gyara tsayuwa game da sauke ajiyar zuciya, "Ba huruminka ba ne wannan ɗin, saboda haka ka bar mu mu ƙarasa maganar mu." Yayin yayi ƙarfin halin faɗa. Shiru Arki yana nazarin Alhaji Mato kafin ya maida dubansa kan Abba ya ce a hankali, "Abba, dan Allah idan magana da ta shafi Aira zan so na sani, ba dan na isa ba." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.